Azumi da mutanenmu suke neman wuri su shimfiɗa su yi ta kwana, wannan shi ma ba shi ba ne Allah yake so, ba shi ba ne. Ya azumi sai ya rumfa, ya kawo garara, ya kawo ventilator, ya baje awa 3, awa 4, awa 5, sai rana ta kusa fitowa. Wani ma sallah inda yake nan yake yin ta, yana jin kiwa ya zo ina, ya zo masallaci. In dai haka ne kake fahimta azumi, ba shi ba ne haka, ba irin azumin da Allah ke so ba. Azumi daga cikin azumumukan mu a fahimtar mu, bashe kayan abinci bayan magariba ba shi ba ne ba. Bal wannan abu ne ma wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Banna ka siyo abin da baka iya cinyewa. Ka diba yadda al'umma musulmai in suka zo buɗe baki suke ɓanna abinci. Kunu, wannan kunu hatsi ne, za a yi shi na fita hankali, sai dai a ba bisa shi. Ɓanna ce. Za ka tai kullum gidanka ka siyo ƙawa biyu, ƙawa uku da zogale na jiya ma ba a cinye ba kuma ka ƙaro wasu. Ɓanna ce, ɓanna ce. Ka tai ka siyo kankana ta jika 20, jika a ci a ci saura a zubda. Ɓanna ce. Duk wannan kuskure ne a cikin azumi, ba daidai ba ne ba. Ko da kana da wadata, ba daidai ba ne. In dai da gaske akwai wadata, ka wadatar da wasu. Wadata ta ƙwarai ita ce za a wadatar da wani, amma ba wadata ba ta facaka. Wannan Allah ya hana ɓannan abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana arwalla ka bar ɓannan ruwa, ɓannan ruwa haramun ne a arwalla. Ka yi arwalla da sahani guda, sahani guda yana iya ba mutum fudu biyar arwalla. Amma kai kaɗai ka zo ka yi, to ka yi arwalla don ka yi sallah, to amma kana da zunubi na ɓannan ruwa da kai. Maza Allah ta yi ma sahabi, ko kana bakin tabki kakkai ɓannan ruwa, saboda ruwa rayuwar mutane ce. To mutane su abin da suka fahimta a cikin azumi, shi yasa azumi yake ba su wahala. Wani yana ta tara kuɗi, azumi ya zo yanzu babu kuɗi, tashi hankali. Mene ne azumi? Miye alaka azumi da kuɗi? Azumi tsoron Allah ne ake so. Kuma an zo an tarbiyyantar da gida da mata da yara akan cewa kullum wagga rayuwa sai an yi ta. Saboda haka wani zai ta cin bashi, ya ta buɗe baki da bashi, wani ya buɗe baki da haram, wani ya wane ne, duka maksudkin, duka manufar da Allah yake so a yi azumi mutane sun ɓata. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba Allah ce dan ku samu tsoro na. Azumi, wanda yake azumi shine yayi ghaddul basar, ya kare kanshi da kallon matar da ba tashi ba. Haza ghaddul basar. Da yawa daga cikin masu azumi ba su iya wannan. In ka fahimci azumin mutane, ta'azibin nafsi ne, mutane suna azabtar da kansu ne kawai, amma ba azumi ba ne wanda irin wanda maksud wanda ake so. Kai mai azumi kana hira da matar da ba taka ba ta hanyar salula. Kai mai azumi kana kallon mata cikin azumi. Kai mai azumi ka zamna tare da mace cikin azumi. Kai mai azumi kana garrama. Kai mai azumi kana rikici. Kai mai azumi kana kallon film. Kai mai duka wannan abubuwa in ka tattara su, masu irin wannan azumin kawai azaba ce suke ma jikinsu, ba wai fa'ida azumin ba ce za su samu. Yana Allah da ya ce don la'allakum tattaqun, shi yasa manzo Allah ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa maza illa al-ju'. Wani da ka samu wani mai azumi baya da komi na ladan azumin shi, bai fa'idantu ba da azumi, sai me? Sai yunwa kawai ta sha mai kai, saboda ba a samu tsoron Allah ba. Shi yasa al-insan labudda an yajida al-mamlaka allati tulazimuhu ala taqwa Allah azza wa jal. Labudda mutum ya samu wata mamlaka, wata iko wadda za ta tabbatar da kai a cikin azumi. Shi yasa ayyuka in ba haka ba ake, zaka je da yawa daga cikin mutane kamar sallah gace da muke wasa da ita. Ba ga kai sai Allahu akbar, sami Allahu liman ta'ala, kai a zaton ka kai sallah, a cikin sallar nan.
Est-ce que imani ya ƙaru? Est-ce que ka ji ka kusanta da Allah? Est-ce que gashin jikinka ya tashi? Bai ji komi ba, kawai ya mummotsa jiki ya fita ya tafi shi. Saboda haka ba irin ta bace Allah yake so. Shi yasa Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-iman. Azumi yana ƙara imani. Shi yasa wannan abubuwan da mutane da yawa suke yi, kaga ayi ta siyan abinci, ayi wani wane ne faca kan azumi ya zo a ta a siyo wanga, wallahi wahalar da kai ne kuke kawai. Wallahi azumi baya canza rayuwa yadda take da, bal azumi sauƙi ma zai kama rayuwai. Daga cikin mutane kamar sallar gace da muke wasa da ita. Ka zo kai sai Allahu akbar, sami Allahu liman ta'ala, kai a zaton ka kai sallah, a cikin sallar nan est-ce que imani ya karu? Est-ce que ka ji ka kusanta da Allah? Est-ce que gashin jikinka ya tashi? Bai ji komi ba, kawai ya mummotsa jiki ya fita ya tafi shi. Saboda haka ba irin ta bace Allah yake so. Shi yasa Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-iman. Azumi yana ƙara imani. Shi yasa wannan abubuwan da mutane da yawa suke yi, kaga ayi ta siyan abinci, ayi wani wane ne faca kan azumi ya zo a ta a siyo wanga, wallahi wahalar da kai ne kuke kawai. Wallahi azumi baya canza rayuwa yadda take da, bal azumi sauƙi ma zai kama rayuwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo buɗe baki, walau bi tamrin, dabino guda, ka gani, dabino ɗaya tak, manzo Allah da shi ya buɗe baki da shi. Dabino, in baka samu dabino ba, manzo Allah ya ce shurbu ma. To mutanen mu yanzu sai suka samu wata dama da azumi, har ma sai su laƙa su ce wallahi muna tara mutane, muna shayar da su da ruwa, muna neman taimako. Wasa ku duk wata hanya ce ta cuwa-cuwa da addini, cuwa-cuwa ce kawai. Babu wani ku tara kuɗi ku cewa mutane a tara a yi musu wasa su wa suke ma su ta su nemo bakin ruwa in ka sha ya isa. Duk hanya hanya ce kawai, Hausa sai su raba da wannan suna bara. Wannan ba daidai ba ne. Azumi in bai kama rayuwa sauƙi ba, baya kuntata ma rayuwa, in dai an yi shi ta hanyar da manzo Allah ya ɗora shi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane sai suka ɗauki wani tafarki bannan kuɗi ne cikin azumi. Abincin da zaka ɓata a cikin azumi, abincin ka ne na wata 5 ko wata 6. Shinkawa a cika tukunya da sai ba a iya cin ta, a zo a ba almajirai ji, ka sai kaya guda ka zabge ba a ɓata shi, ruwa ne da wane duka gashi ɓanna ce ake kai ba. Kuma shi kenan kawai sai ga mutane, wallahi mutanen mu a yanzu a cikin azumi ma jikinsu ya zama bulbul, saboda kiwon jiki ne ake, ba kiwon zuciya ba ne ake. Kiwon jiki ne jiki azumi shi kuma kiwon zuciya ne, ba kiwon jiki ba ne ba. Ya kamata a ce jiki an ga alama an bai samu abin da yake so ba, saboda shaitan a lokacin azumi wanda yake cikin jikinka, shaitan ramewa yake, ya lalace, bai da ƙarfi. Yawancin abinci yana daga cikin abin da yake sa shaitan ya yi ƙarfi ya riƙa tura ka cikin sabon Allah. To cikin azumi daga cikin abin da ake ma shaitan azaba, ɗaukan azumi. Kik an ɗarme shi, ga ina azumi ba bai samu abinci ba, gani kuma ina da tsoron Allah, ba ni kallon mata, ba ni kos, ba ni belot, ba ni kaza, duk na tsatsare. To shi yasa kaga da yawa daga cikin mutane cikin azumi rigima sai su buga, sai su yi faɗa, sai su yi cuta, sai su yi menene, saboda azumin manufar shi ba a fahimce shi ba, ba a fahimce shi ba. Kawai mun fahimtar da muka yi a tara abinci, a yi kaza, a yi duk wannan abubuwa ba shi ba ne, ba shi ba ne ba. Saboda haka azumi shi gina zuciya ne, ba gina jiki ba ne ba. Saboda haka azumi in bai kawo sauƙi cikin rayuwa ba, baya sa ka cikin bashi, baya takura maka cikin rayuwarka. Abu ne mai sauƙi. Manzo Allah yana buɗe baki da dabino, in bai samu bai ce ko da ruwa ne ma ka sha. Shikenan. Me yasa ibada sai na je na kai, wallahi mun yi azumi mu samu abin buɗe baki, wayo Allah a taimaka mini. Wasaka kawai mu yanzu ba mu da aiki sai abun addini za mu raba ma kawai, da shi ne za mu riƙa neman kuɗi, da shi ne za mu riƙa neman biyan buƙatunmu. Wannan mummunar tabi'a ce. Kai azumi ma kowa bai sani ba, ya alheri. Kai azumi ba wanda ya san lokacin buɗe bakinka, ba wanda ya san ne. Wannan shine daidan azumi. Amma azumi ka ga mutum subhanallah bihamdi. To wannan har irin wannan fahimta za ka yi azumi da za ka samu tsoron Allah. Azumi garkuwa ce ta jiki, gina zuciya ne.